حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 6 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin talhisin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama hayyan wa mayyitan. Za a tashi shafi 155. Matashiya za a tashi wa min tauqirihi sallallahu alaihi wasallama wa birrihi birru alihi wa dhurriyyatihi wa ummahatil mu'minina azwajihi. Kafin haka kana ji kaman assalamu alaikum, in haka ne wa alaikum assalam wa rahmatullahi ya akai. Bai magana ne da ƙarfi 53 baɗi. Na'am. Ɗaya. Na uku daga ƙasa da uku ko? Ajib, gashi maganar kuma asal. Oh, haka nan ne, nam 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 nam. Menene matsala? Shikenan. Annahu kana idza sami alhaditha. Shi ya kasance aminin duk lokacin da yaji maganan Annabi, hadisin Annabi ana karantawa, zai dinga kuka. Kukan da sauti shine awil. Ya dinga kuka. Wazzawi nau'in sifan kuka ne. Shikenan. Da ko nan amma dai faɗi tun daga
Can inda yake layi 6, 7 daga sama, cewar shafi 153.
Da uku.
Eh, 153.
Eh. Faɗi.
Da ya ce, hatta yus'abu zalika ala julasa.
Ika ce daga sama.
Eh.
Daga babban mai manyan baki.
Na'am, eh.
Hatta
Yus'abu zalika ala
Hatta yas'uba dhalika ala julasaihi. Har abun shine ai har abun ya dami abokan zamansa.
Ma'anar ne
Ma'ana ɗaliban da ke wurin in ya zauna ya yi shiru, Maliku ne ko?
Eh, na'am.
Da ainihin a'a Musa ne kana ma idan aka kawo yakan canza. Gagan an ce ya canza, zuciya ta ɓaci. Da mutum na magana na kan yi dariya, ya ba da amsa, ya ƙara bayani, amma idan aka ambato hadisi yakan juye abun ya sunkuya ma ya shiru, har abun da ya same shi ya dami ɗaliban. Na'am.
Matashiyar ne ba a bari.
Eh?
Matashiyar ne ba a bari ka ƙarasa ba.
A'a, ai ba a je kan matashiyar. Dama matashiyar ba dai wannan tambaya ne kai meye naka matsalan ne ko?
Nan ai ba ka kai ƙarshe ba ne ba aka yanke.
Eh?
Ba ka kai ƙarshe ba ne ba na matashiyar sai aka yanke wannan littafin.
Ta ai zan dawo kan matashiyar. Ba wanda za a tashi a kai ba? Zan dawo ai. Na ce ne za mu tashi kan babi kaza.
Wa itirati.
Ihtiyati.
Na'am. Wa
Darajanta Annabi ta kyauta ƙannen Annabi. Ina da yayye ma amma na wajen ɗaki. Baffan annabin, baffannin annabin, kawunnin annabi. Yana daga cikin darajantawa, darajanta na kusa da wanda ake darajantawa. Don misalin wanda ina darajanta mutum, ina wulaƙanta ‘ya'yansa, a ga wannan ba darajantawa ne ba.
Gwanzon ana misali ana ganin wai wani malami daga cikin malamai a kullum ina cikin darasi, in rana ta yi daidai wani lokaci aka kiyaye sai ya tashi. Aka ce masa dai ran aka ce wai me yake faruwa ne duk lokaci kaza sai ka tashi? Yace akwai ɗan malami na daidai wannan lokaci, shin an sako su ne daga cikin gida yakan tsallako titi, to nakan je wurinsa. Kaga me darajanta ɗan malami. Ba ɗan kai ɗan malami ba kai ake darajantawa ba, ubanka ake darajantawa. Idan ka taso baka da halayen ubanka, tsi lalacewa za ka yi. Ba za ba abun ba zai shafe ka ba. Kamar yadda ana darajanta annabi, kun mutumin nan da aka samu can gabacin duniya. Jikan annabi na ma yana shaye-shaye. Ya bugu ya tilis. Nan wani babban malami daga cikin baƙaƙe ya zo zai wuce. Kullum in ya wuce jama'a dama, jama'a hagu, wasu na gaba, wasu na biye. Sai ya taso shi ma abu gida zo da malam. Tunda za ka tadda mafi yawancin bugaggu sai kaga suna son malam, ballantana shi yana gaji kan annabi ne shi. Shi ma ya taso zai tari malam ya hannu da shi, Allah ya gafarta malam, sai suka buge hannu. Mutumin nan da ya ƙunan baƙin wace yi tsalle ya cafki man wai annabin nan man na malamin. Ya jijjiga shi ice arne ɗan arna. Ana darajanta ka, ni ko jikan annabi ana wulaƙanta ni har ana duka na kanka. Shi ne suka fara shirin za a fara ta maula da shi. Sai ce a'a, kar ku taɓa shi. Ku ƙyale shi, ya ci arzikin kakansa. Kaga tsaya ka ji, ni arne ne tabbas ɗan arna, amma na musulunta. Kai ko jikan annabi ne. Ni na gado annabi kakanka, suka ga hasken kakanka a jikina, suka zo suka darajanta ni. Kai kuma ni kuma arne dan arna, sai ka gado hakkin babana arne, suka ga baƙin arnantakan a jikinka suka biyo ka. Suka biyo ka kaga suna maka suna ci maka mutunci. To saboda haka nan ana karrama jikan annabi, ana darajar da jikan annabi, ana darajar zuriyar annabi idan suna bin annabi. Ana karrama ɗan malami, ana karrama zuriyar malami, ana karrama ƴan uwan malami idan suna bin hanyar su ma. Ba za a ce don ana daraja a wulaƙanta ainihin danginsa ba, ko a wulaƙanta ‘ya'yansa, ko a ci mutuncin yayyansa, ko a ci mutuncin iyayensa, balle baffannansa, kawunnansa za su ci arzikin wannan malamin ɗin. Ba za a yi masa a wannan ba, sai a duba ai ga haske a gidansu, wannan hasken sai a karrama shi. To shi ne daga cikin ainihin ɗa'a ga annabi. Daga cikin darajanta annabi shine farko birru, shine da'a. Birru alihi, kyautatawa iyalan gidan annabi. Banda nan wa zurriyatihi, da zuriyarsa. Sannan wa ummahatil mu'minin. Ai shine nan zaka gani shi a sun fita. Kaga ai ba su girmama iyalan gidan annabi. Idan muka ɗauki ali mabiya, ko dubi abin da suke wa Abubakar da Umar, ko dubi abin da suka ƙyale Abu Jahal, sannan ku dubi abin da suke wa ummahatil mu'minin azwajihi. Kama hadda alaihi sallallahu alaihi wa sallam, shi nake ce kake cewa na bari. Kaman yadda hadda alaihi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kwadaitar, kama hadda alaihi sallallahu alaihi wa sallama wa salakahu salafu salihu radiyallahu anhu, yadda annabi ya kwadaitar akan karrama iyalan gidansa. Kullum ya faɗi, ya maimaita, ya sake, bai neman kowa komai a hannun mutane sai da ya karrama zuriyarsa, kada a tozarta masa zuriyarsa. A isa ka ga irin su Maliku ta dauro daga cikin jikokin annabi har wani a ainihin ya ci masa mutunci. Da aka yi juyin mulki take daga cikin jikokin annabin wani ce zo a rama makai ce a ana ya Akwai haƙƙin annabi a kanmu. Mu darajanta iyalansa. Duk bulalar da aka yi min in an ɗaga ta ma kafin ta ƙara suna ya kai ta. Kaga ka dubi Imam Ahmad bin Hanbal, jikan annabi ne ya masa abin da ya masa. Abbasawa ne. Amma abin da suka yi masa ya ce duk ya yafe. Ba zai yi shari'a da zuriyar gidan manzon Allah gobe kiyama gaban Allah ba. Ya yafe, sun ci arzikin kakansu. Wa salakahu salafu, kuma salafu suka bi abun as-salih. Kun san kwanan nan muka gama na Imam Ahmad rahimahullah, tunda yayin da ake maganar nan mutum in ba ya kai hankalinsa nesa ba, gashi tsakaninsa da su ƙarshen ta sai ga ina faɗin mugayen maganganu a kansu. To amma mai wanda aka yi ma ya yafe, kai ma abin da ya cancanta kenan ka yafe. A roƙi Allah ma dai ya gafarta masu. A ga kuskuren akan waɗanda suka laɓaɓa suka shige su, suka shige su har suka batar da su. Kuma ala ra'sihim ash-shaytan. Qala Allah ta'ala game da matan annabi: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Aka ce wa matan annabi wa qarna fi buyutikunna, ku zauna cikin gidajensu, gidajen. Kaga wannan me min babu aula matan malamai, tunda an fara da annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To ga ainihin ga abun da annabi matansa aka ce su zauna a cikin gida. Ya matan malamai, yaushe kuka samu zuwa Dubai? Kibaru shakhsiyati. Yaushe kuka samu hanyar zuwa umra? Umra da menene da wane ne haka ta kasuwanci. China ina ne? Amma matan manzo ta wa qarna fi buyutikunna. Allah ji kan iyayenmu. Limamin da bai tsare matarsa ba abinsa sallah. Ba abinsa sallah sai ja ai ba ka tsare matarka, matarka na zuwa gona. Tana zuwa roro, matarka na zuwa roro, roron wake, roron gyaɗa, ciyawan dabbobi, ice a daji. Inda ba ka tsare matarka na zuwa tallan nono. Za ka ba za ka mana limanci ba. Yau gashi matan ustazai ana can wajen koyarwa, suna ta yawon mututar mututar a tsakanin maza. To shi koyarwa daban ne, cakuɗuwa ake tsakanin maza da mata. Mun san wurin koyarwa nan. Ƙarar fi buyuti kunna. Yau da karatu suke zuwa, a ce karatu idan mutum ba zai iya karantar da ita ba, to ta je wajen inda ake karatun addini. Wala tabarrajana, kada su dinga gantali suna fita tabarrujal jahiliyyatil ula, irin tabarrujin jahiliyyan farko, wanda lokacin da kafin musulunci ya zo a ainihin hartar mata suke caɓa da kowace sai ta fito da wurin kyanta, a huda hanci, a sa ɗan kunne, wuya a wanke, a rataya sarƙoƙi, a buɗe ƙafa, a sa akayo mai kamata da zinariya, sannan a fito da kaza, a sa riga share-share, a tsaga rigan ana ganin wajen ƙirji, ana ganin ƙasa da ƙirji. Wannan shine fitan jahiliyan farko. Da kwai jahiliyan ƙarshe, jahiliyan ƙarshe irin na wannan zamani. To haka nan matan annabi. Rabtun ina nema ifi karatun ainihin abin yawa. Wannan waɗanda suka fi cancanta su yi koyi da wannan matan almajirai yau. Ya ko masu da'awa ko malaman addini ne. To dole ko za ku buga misali, babu wani aiki da aka ɗora mace a waje. Dukkan ayyukanta na cikin gida ne.
Wa aqimna salata, ku tsayar da sallah. Kaga ba hana musu zuwa masallaci ba. An hana wa mace zuwa barka, zuwa ta'aziyya, zuwa menene in ba ta dole ba, amma masallaci an yadda su je masallaci. Ga annabi ma na ta magana, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Kada ku hana bayin Allah mata su halarci ɗakunan Allah. Ya aka yi? Ku raba mana masallaci. Wa aqimna salata, ku tsayar da sallah. An bar su su je masallaci muddin dai akwai ainihin abin nan. Yanzu ka duba me kake tsammani yau da a ce biki ake, ai matan nan da sun fi haka yawa. A ce ku zo ku a rufe asiri, ga wani ɗan masallaci ya yi aure, a zo da yanzu an cika haccan ƙarshe. Amma yanzu saboda bai samu ba. Kuma in ka bibiya mu ɗinnan almajirai mu ne ba matanmu da 'ya'yan gidanmu. Wa'annan da suke zuwa ɗinan ƙarshe da sai ka samu 'yan matan wasu kila ma za ka same su wasu daga nesa, wata ma daga angon ma zo ta tsallako. Amma mu ɗinnan muna zaune malam ba matan mu a ciki. Matan mu in za su zo ma sai an jima. Can an kusa tashi shine za a ebo 'ya'ya ana tafiya ana yanga, an riga an tashi a karatun, duk karatun da ya kamata a karanta an karanta shi. A lokacin za ta zo ƙarshe a zauna, an zo masallaci. Kuma in ba ma an maida ka tana shigowa hira ya kafu. Sai daga nesa ana babbaɗa tukuna. Kuma wannan kuma daga ina? Daga kafin a cewa jahilai ko mutanen anguwa su zo da matansu, almajirai ne matan nan masu zuwa karatun nan, masu zuwa kaza ɗin nan, ya dace su i kamata a same su gaba gaba. Banda ma ƙarshen ta sai ka gani ta fa gama haya Islamic amma littafin nan ba ta da shi. Za ta iya haɗa baƙi, za ta iya karantawa. To ban san me take jira a sayo a kai mata ne? Ko a'a mijin za a ce ka zo ka karɓa tun da matar kana zuwa, kai ba za ka sayo mata ba. Me kuke so a yi? Zai ku duba, ina ga mun waye magana, in mun yi sahu ai za mu kai sahu biyu ko? Ko za mu kai uku? Kai a bar shi dai biyu. Kai ba za mu kai huɗu ba. In? Dama da ka haɗa hadda masu haila ba su kai sahu guda. Banda kuwa matsayi da suke tsakani. In suka haɗa ƙara matsayi fila biyu dai. Fila biyu su ma a matsayi. To alhali akwai mai mace biyu, akwai mai uku. Ina ga cikin mu wani ai akwai mai huɗu. Laifinmu ne ko nasu? Sun fi ƙarfinmu kenan? Ko dai ba mu sa su ba. Za fa a dawo ba sai an yi tsine-tsine, kuna jin da tsakanin mabiya da wanda ake bi da aka yi a tafsiri. Ce makarun laili wannan hari kuka bi mu da shi har ba ma zuwa. Ce mu muka za su ce mazan mu ne suka hana mana zuwa. Mazan mu ne suka yi to asada nanu sadidina ku. Mu muka je muka kan ku je karatu. Bayan kaza bayan kaza ce ku ne makircin dare da rana.
Waye sayo TV? Shi. Da na ce ina so, ga tun daga duniya kasan sun iya faɗi cewar su ce ba kasan dai ban da hankali ko. Yanzu mace ta ga ta yi kuskure ta faɗa ciki, ta yi haka ta ga ba mafita, ta yi haka ba mafita, sai ta samu miji, amma dai kasan ba ni da hankali ko. Allah ma ya ce ni ban da hankali. Na kisatul aqali. To ya za ka tarar da ka tani kai ma mahaukacin ne? To tana so a shirya kenan. To kun ga dai da aka gama wannan waye fita a ciki? Ba wanda ya fita. Da bai bin da wanda aka bin tara su aka yi aka zuba a jahannama. Ana cikin wannan rikicin, wannan kai ce kika dawo, a'a kai ne ka dawo, a'a ko ne ko ne kaza, ana zaune ana haka kawai sai ga rundunar mala'iku ta iso. A kama wannan a buge, a sa sarƙa a wuya, a haɗa hannu da kaza, a jefar, a ɗauko wannan a ɗaure, haka aka bi gaba ɗaya aka yi. Allah na kallo. Ya dace akan karatun nan yau a je gida a sake zama. A je a sake zama. Ba za a ce na ce zan dinga ce kai ina matarka, ina yadda tunda na san kwa, kai ina wance, kai ina wance, kai ina wance. Ta fi ƙarfi na. Ta fi ƙarfinka da gaske ne? Ko? Ko da Malam Hamisu za a fara shi, kila Allah ya fitar da shi. Abu ga duhu, ba a san wanda tashi ba ta zo ba. Amma dai tabbas ba su zo duka ba. Abu ne a duhu, ga 'ya'ya balagaggu a gida. Ba za su taso su taho ba. Tunda idan muka ji wannan karatu shine za mu gyara abin da za mu yi a gyarawa. Inda suna zama, ana zama a irin wannan, da ba a yi faɗa akan zuwa anguwa ba. Da ba a yi faɗa ba. Saboda haka nan aka ce wa qimna salata, kaga hasu fa matan kenan a qimna salata, zai yiwu a ɗaki, zai yiwu a masallaci. Wa atina zakata, a haka in Allah ya azurta ku za ku bi ba da zakka, tunda arziki wani abu ne na Allah. Yana nan tana zaune a gida aka tada ita attajira. Ka same ta a gida ta gaji shanu. Ka same ta a gida ta waye gari ka ji an ce tana da kamfani kaza, kamfani kaza da aka raba gadon babansu ga abin da ko mamansu ko wane ne ɗinsu ga abin da ta gado yana nan, ainihin za ta cire zakka. Bayan nan wa ati'ina Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Kaga kenan za ku zauna a cikin gidaje. Ba magana zuwa buki, ba magana zuwa kasuwa. Waye ne ke ce mai in ka je ran jajibere za ka je, in ka je kasuwa za ka tar da su da yawa a ciki ko? Ko Haruna ne ko waye ne oho? Eh? In ka je kasuwa za ka tar da yadda ka san an fita daga itikafi ba ke wuce kasuwa. Zobe wannan sai ta je kasuwan da kanta, ɗan kunne wannan sai ta je kasuwa can ya fi araha. Duk abin da miji zai so in ta ɗaga sa ce wannan bai da kyau, kaga ma ya karkace, kaga waldan ma bai waldu ba, kaga kaza ma bai waldu ba, kuma ma wannan ba shi ake yayi ba, kuma ma dai nawa ka sayo. Ba ku iya kasuwanci ba. Eh to an ce sai dai ta je jaka wannan in za ta sai jakan da za ta saka, in ita ce ta gano kowace irin jaka mai kyau ce, amma kai in ka sayo dukkanta a ce wannan ka ganta nan 5,000 5,000, wannan ka gani 1,000, sai ka ɗauko ta 5,000 ɗin. Ka kasa ce an ce wannan jakan akwai ta 1,000 da ce an cuce ka, wannan jakar irin ta wance ce, ta wance ma haka take, ta wance ma 500 ta samu, kaga kayan cuce ka 5,000, kuɗi sun tafi a banza. Aka yi wani mana nuri. Ai shiru ba wurin ta a yau ba taliki. Lamarin ya wuce taliki. To kuma wallahi dole mu gyara. Wannan maganan da mu take. Dole a je a sake zama. Don kuma Allah ya sa kana daga cikin wanda Allah ya taimaka. Duk maganar nan da ake ta ma fi karkewa. To shi kenan Allah ya taimake ka nan ka koma gefe ka raɓe kai sajadatu shukuri. Kada mu gani, kada ita ma ta gani.
To, kaga wa ati'ina Allah, ku bi wannan maganan, ku zauna a gida. Ba magana yawo. Kafin a gama aya, mai waƙa na cewa majadul fatatu maqamuha fil baiti la fil ma'amali. Wal mar'u ya'malu fil huquli wa irsuhu fil manzili. Girman ya mace zamanta a cikin gida. Maqamuha fil bait. Ba zuwa aiki ba, ba ofis ba, ba zuwa karantarwa ba, ba zuwa da'awa ba. Yanzu akwai matan da'awa, akwai matan sunna ko akwai matan izala ba, ko sunna ce izala. To suna nan dai da manya-manyan motoci. Yau mata saboda addini har ƙauye suke zuwa wa'azi, ƙauyuka suke shiga. Suna musuluntar da wanda ake musuluntarwa, suna karantar da jahilai, suna menene ɗin jahilai, maza sun kasa. Haka suka kalma ta kalma suka ce maza sun kasa. Waɗannan masu gemunan wando rabin saƙo su banda birni ina suke zaune, suna zaune a birni ne suna shan ruwan sanyi, mu ku daji muke shiga. Mun yi haka da mace ta faɗa min haka baki ba labari aka bani ba. Duk maganar da ce muku na faɗi ana ta wannan da inda na ganta. In ban ganta ba zan ce muku jita jita. Amma wannan mun yi magana da su baki da baki. Zuwa suka ce za su kawo min ziyara. Ne ce to yanzu da kuka tafi wa'azin nan, ina bai halatta ya mace ta yi tafiyan dare da wuni sai da mijinta, sai da muharrami. Yanzu ke kina da muharrami? Kana sukan da awan ni na sukan. Tunda duk abun da aka tsara ba haka Allah ya tsara ba, bai da kyau. Girman ki su Aisha su wane ne mahaddatan hadisin, hatta an samu mata a Afirka wanda suka haddace mudawwana. A Afirka ta yamma an samu makarantar haddan mudawwana ta mata. Amma ba samu ƙungiyar mata masu watsi ba, sai dai a ce ta haifi namiji kaza, amma ba ta haifi da'i kaza. Mace ta haifi Shehu Usman Dan Fodiyo, mace ta haifi Shinqiti, mace ta haifi, mace ta haifi, sai dai a ce ta haifa, amma ba ta yi kaza ba. Ta karantar da shi kafin ya fita gida, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza kafin ya fita cikin gida. Amma ba a ce ta hau tana hawa jip tana shiga daji tana musuluntar da jama'a. To me aikin mazaje? Amma ta akwai shugaban mai tafsirin duniyar nan na mata. Ita ce shugaban masu tafsiri. Ina ga a maza ma akwai shugaban mai tafsiri. Amma dai a mata an yi shugaban mai tafsiri. Wa atina Allah wa rasulahu. Innama yuridu Allah, ai Allah yana nufi ne a ainihin li yuzhiba rijsa ankum, ya tafiyar muku da zunubai, ya kawar muku da sa. Idan kuka yi ilimi, kuka san abu, kuka tsaya kuka bi Allah, kuka bar abin da Allah ya hana, kun tafiyar da datti, kun bar shirka da Allah, an daina zuwa wurin bokaye, an daina tsegumi, an daina cin naman mutane, an daina gulmace-gulmace, an daina haɗe-haɗen faɗa. Ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. To wannan abun da ake nema matan manzon Allah kenan, da kuma matan dukkan wani ɗalibin addini, sannan da matan mummunai gaba ɗaya. In ba sallah ba, karna fi biyutikunna. Ku tsaya nan a gidajenku, ku tarbiyyanci ‘ya'yanku, ku gyara gidan, ku riƙe gidan. Shi miji ji daɗin fita yi gwagwarmayar da zai yi gida lafiya lafiya. Babu sauran wani abu da zai ɓata masa, ba wanda zai gitto ya ɓata masa gida, babu, babu, babu. An samu mace ta tsaya, shi ko zai fita abinsa in zai kwana nawa. Ya tabbatar da gidansa lahiya lahiya, wata mace makota ba za ta shiga musu gida ba. Wa qala ta'ala annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Kana dhalika fil kitabi mastura. Annabiyu aula, annabi ya fi cancanta da mu'minai daga rayukan mu'minai. Annabi ne ya fi cancantan karewa. An fara yawon, an fara aikin. Ko kunya, ai yanzu kyanta wannan a ɗauki uwar gaba ɗaya su fita. Amma dai a batta. Ko tunanin ma a masallaci take. Annabiyu aula, annabi ya fi cancantan bil mu'minina kariyan mu'minai. Annabi ne ya fi cancantan tsarewan mu'minai min anfusihim daga rayukan mu'minai. Idan wuri ya yi rintsi, annabi kawai ake jira, ake neman yadda zai fita. Kawai ya za a yi annabi ya sha, ba yadda za a yi kai ka sha ba. A'a, kai ba za ka yi ba na nan maza ba. Kai. Sai ki ce kwaɗi. Annabi ne ya fi cancantan kariyar muminai daga kawuna su. Ka je Uhudu, ka karanta Uhudu kai, ka je Uhudu. Daga irin yadda bayan Allah suka kasance. Idan mutum ya yi harbi kibiya ta ƙare, takobi ya lankwashe, sai ya tsaya gaba kawai yana tare kibiyoyi da kirjinsa. Idan wani ya kukan kura ya zo da sanda ya kwance-kwance zai ɗauko sanda ya tare su da hannu. In Allah ya sa aka tare hannu shi kenan, amma aka tare sanda ka san sai karewa. Inda har sanda ta taɓa hannu to karewa ne. Sai dai in hannu ya samu hannu to shine wannan zaka iya tare ta. Me yasa daman zaka kare sanda sai dai ka shiga, dole ka cire tsoro. Sai dai ka shiga kawai. In ka shiga kawai gabaki ɗaya zaka wuce sandan, don mutum ya fi sanda sauri. To amma wancan mutumin nan ga wuƙa a gindi, ga takobi, ga wane ne, in ka kare sanda zai ciro wuƙa ne. To saboda haka nan haka nan ne inda abun da na wannan yayi kaza. Yau ga mata ma ga daga ɗebo ruwa a kawo wa mayaƙa ruwa su sha, daga ɗauko wanda aka kashe a ɗauko gawar a dawo da ita gida, daga ɗauko wanda bai ƙarasa ba ɗauko shi a zo da gida a ɗinke masa ciwo, gaba ɗaya suka zubar da wa'annan suka ibi makamai. Nusaiba haka ta tsaya gaban annabi. Annabi na kusan kwance ya zauna, ji an riga an ji masa. Kawai da tana ɗebo ruwa ta yi ɗamara kawai ta koma ta ɗauki makami. Tana harbi da kibiya. Tana tare sanda da hannu. Har aka lafta mata takobi ana ce hannu zai shiga haka inda takobin ya yanke ta. Irin mahaukatan takubban nan nasu ne. Amma ba ta kawai ta ɗaure wurin kaman ba ita aka ji wa ciwon ba. Hatta kai annabi na ce idan mutum zai fita da gudu a ce ajiye kwarin kana. Ajiye wa Nusaiba, ajiye wa Nusaiba. Mutum ya sa kai zai fita ce ajiye wa zazzagewa Nusaiba, akwai kunya, dole zo yadda idan yar mata da kwarin, ita ta ɗauki kwarin da buƙata goya. To wa ina so ne masoya annabi.
Ai ba za ka gano son ka ɗauke annabi ƙarya ne sai ran daga in annabi ya mutu ga addini na ana cin mutum addini, mutuncin addini, mutum zai buɗe baki ya zagi addini bai samun mutum ɗaya da zai rama. To ya ma yaushe ma maganan annabi ga mutum zai zo da waya cikin masallaci ba mai masa magana. In ka su ga mutum kusa da kai wayarsa tana ƙara ba za ka yi kai masa kai shiru. Ta gama ta saka ringin ɗin ya ƙare, a sake kira shi ringin ɗin ya ƙare, ga ka kusa da shi ba mai masa magana sai liman ne zai masa magana. Ai Allah wadaran nan kai lalace. Karanci ka ce ka kashe ko kana jin tsoron in an fita. Ce wannan zai ne mutum ya bai ɓaci. Yayin da Ali bin Abi Talib sai ce kai Allah ya tsine muku albarka. Ina ma ban san ku ba, ba ku san ni ba, ina ma Allah bai haɗa ni da ku ba. Yaƙi ɗan yaƙi nake gashi na yanzu kun mai da ni ana ce Aliyu bai san yaƙi ba. Rikici kaza nake yau gashi nan kun janyo min nawa gari ba ni da fasaha saboda Allah ya haɗa ka da mutane marasa fasaha marasa zuciya ga gaddama ba abin da za ka faɗi sai an ce ba haka ya kamata ba haka ya kamata. Waya wannan ba mai iya magana. Waya sai ta yi magana a sahun farko ba wanda zai yanke sallah ce kai shiru. In ma baƙo ne ya kamata a nuna masa baƙuntaka. Kai baƙo ne to shi kenan ba za a nuna ba ka zo baƙon wuri. Nan majalisar annabi ne. Ba fa annabi ne ke shugabanta mai masallaci ne ɗakin Allah ne. Kai yau yara suke ta ruwa.
Abdulmajid.
Wancan ma namiji ne. Har ya yi aski.
Shi da ciwon zuciya ana ta
Gashi ya sha askin ya yi gayu. Ina ma min anfusihim ko? A'a. Eh, ba'dun aula bi ba annabiyyu ko? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim na yi wannan. Wa azwajuhu matansa kuma ummahatuhu. Kaga darajar tasu ake dole mutum ya girmama uwarsa. Uwaye ne ta wajen ba za a aure su ba. Amma ba uwaye ne ba ta wajen mutum ya saki jiki gare su. Za ka duba ba fa annabi ba malami nan wai sai mutum ya je ya shiga wajen mijin matar malaminsa ya zauna ai mama ce. To ko can waccan mamanta asali ba haka aka yi ba. Ba mama ce wacce za a iya ganin fiskarta wanda za a yi gada ba muharrama ce ba ta can. A'a wajen aure haramun ne uwarsa ce ainihin wajen aure. Amma wajen gado ba za su gaje su ba. Wajen zama muharrama a ce ainihin muharrama ce kaga mutum da mamansa ai ba sai ta rufe fuska ba. To wannan dole za ta rufe fuska. To saboda haka nan kaga karrama su za a yi girmama irin yadda mutum zai girmama uwarsa haka zai girmama mata annabi. To sannan sai dai kuma ba ta can kuma ba kada mutum ce maman shi ce a ainihin zai magana da ita fiska da fiska. Wa ulul arhami dangi na zumunci wato dangi na jini ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Ai kaga shaqiqi ya fi li abi.
Baffa kaga shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi ya fi baffa kusanci. Kaga ƴaƴan ƴan uwa, ƴan uwa sun fi su, suna gaba da su. Jikoki ainihin iyaye sun wuce su wajen kusanci ga wanda ya mutu. Saboda haka nan sashi aula bi ba'd. Gashi dai duk ƴan uwa ne na jini, wannan ƴaƴaye, wa'annan babanni, wa'incan kakanni, wa'annan a ainihin kuma me suke da suna ƴan uwa, hashiya a ainihin me take da suna ƙariba. Akwai hashiya ba da wa'incan babbannai ne, haka sashi aula da sashi. Ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min almu'minina, wato daga ƴan uwa na musulunci. Akwai ƴan uwa na musulunci na imani, wal muhajirina da muhajirai. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, illa an taf'alu ma'rufa, sai dai za ku yi aikata alkhairi ainihin zuwa ga masoyanku. In ana ƴan uwantaka za ka yi ɗaukan ka za ka ba mutum, amma ba ta hanyar gado ba. Za ka iya ba shi kaza, za ka iya sai masa gida, za ka iya sai masa mota in akwai kuɗin, kana iya yi masa abin da za ka iya yi masa, amma na alheri. Kana iya ba shi gona, kana iya ba shi abin da za ka ba shi, amma ba ɗan uwa ne ba irin na jini mai gado. Kana zalika fil kitabi mastura, kana zalika masturan fil kitabi. Wannan haka yake rubuce a littafi. Wannan hawan hawa din ba alqur'ani ba, har lauhil mahfuz ce yake haka yake a tsare. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu lamma nazalat hadhihi al-mubahala, ayatul mubahala, nazalat ayatul mubahalati, lokacin da ayar mubahala ta sauka, da'a annabi Ali, kaga dan uwa ne, kani ne, dan baffa ne, wa Hasanan wa Husainan jikoki ne, wa Fatima ya ce, wa qala Allahumma haula'i ahlu baiti, wa'annan ƴan ɗakina ne, ha'ula'i wa'annan ma ahlu baiti, ba ana nufin su kaɗai ne Ahlul Baiti ba. Kaga ire-ire masu alaƙa da irin nasu alaƙa duka, tunda kaga Aliyu bin Abi Talibi da aka akwai Aliyu ko? Kaga ina so abin nan sun shigo ciki, su Aqilu duk sun shigo ciki, Banu Harisi, ƴaƴa wajen mata, ƴaƴa wajen kaza, duka wa'annan sun shigo ciki. Amma wa'annan ne na kusa irin su aka tarkato, kaga ko su ma ba'dhum ay aula bi ba'd. To saboda haka nan ana magana wajen darajantawa kenan ko, wa min tawqirihi wa birrihi birru alihi wa dhurriyyatihi. Wa qala fihi la yuhibbuka illa mu'minun wa la yabghaduka illa munafiqun. Ali kenan ko kuma Hasan, ba mai son ka sai dai mu'mini, ba mai ƙin ka sai dai munafiki. Bayyinun nifaqi. Wa kana ya'khudhu bi yadi Usama bin Zaid, yana kama hannun Usama wal Hasana. Kaga dai Usama dan Zaidu ne bin Harisata, Hasanu dan Aliyu ne, ainihin dan Fatima.
Shi ne za ka kuma.
A manzon Allah ai ba faɗi abin da ya musu ba, yakan kama hannu, ya khudhu bi yadi Usama bin Zaid wal Hasana, ya ɗaga sama, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. Ya wai na kaso suna da martaba, in ba su da daraja a duniya, wata martaba ta zo a kansu, wannan ya ishe su, in ba a rubuta musu komai ba game da darajar su. Ya ɗaga hannunsu sama yake, ya Allah kasuwa ya nan idan ina san su, Allah ka so su. Fa ahibbahuma. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama li Ummi Salama la tu'dhini fi Aisha, kake cutar da ni akan Aisha. Ka san misali idan ka nuna kana son wani, wani sai ya taso ya taso ya ɓata shi, ya ɓata shi, yana nuna ma kai baka san abin da kake ba. Sai wannan abu har annabi bai bar shi ba. Wa qala al-Auza'i dakhalat bint Usama ibn Zaid, wancan Usama sahibi Rasulillah Usama, Yana mai maganan sahibu, yana fasara sahibu aboki. Usama fa. Dan Zaidu, Zaidu ne annabi ya yanta. Zaidu ne aka yi tabanninsa. To ga ɗansa ana ce masa ba ainihin ana ce masa sahibin annabi. Kaga sahibi wanda ya haɗa zamani da annabi, ya yi imani da shi, ya mutu akan haka. Suka shigo, ina suka je? Daga bintu Usama ko ala Umar bin Abdul Aziz. Ta jefa da ta kanta ta shiga saboda wani buƙata. Wa ma'aha maulan laha, tare da baranta. Baranta bawa, kaga ai yana riƙe da hannunta, yumsiku biyadiha. Faqama laha Umar, ina kan majalisar hukunci ya miƙe tsaye. Kaga ai mutumin da zai ce shi in yana mulki ba wanda ya isa, ba wanda ya ce masa wannan abu, ya nuna wannan bai da manya. A ce gaba ɗaya duk duniyar nan ba wani wanda ya sai saka ka kutabe. Faqama laha Umar wa masha ilaiha, ya tashi ya tare ta, hatta ja'ala yadaiha, a isan ya hannayenta baina yadaihi wa yadahu fi ainihin thiyabihi, wa masha biha, ya taho da ita, hatta ajalasaha ala majalisihi wa jalasa baina yadaiha, ya zauna a gabanta yana tambayanta menene matsala. Wa ma taraka laha haja illa qadaha, bai bar wani buƙata nata da ta zo da shi ba sai da aka biya mata shi. Shikenan, kaga wannan ai yayi daidai karramawa. Ko wa min tawqirihi wa birrihi birru alihi wa dhurriyyatihi, can wa ummahatil mu'minina wa azwajuhu kama hadda alaihi. Faslun wa min tawqirihi wa birrihi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin darajarta annabi da kyautatawa annabi tawqiru ashabihi, girmama sahabbansa, ba za ka ce abokansa ba, waɗanda suka haɗa zamani da shi, sun yi imani da shi, suka mutu akan haka. Wa birruhum, sannan da kyautata masu. Wa ma'arifatu haqqihim, da sanin darajarsu. Wal iqtida'u bihim, da koyi da su. Kaga ba na ƙadi ba. Wannan baya nan. Ya dawo. Wal iqtida'u bihim, da koyi da su. Wa husnu thana'i alaihim, da kyakkyawan yabo gare su. Wal istighfaru lahum, da nema masu gafara, ba kushe su ba da ɓata su. Wal imsaku amma shajara bainahum, da kamewa daga duk abubuwan da ya gudana tsakaninsu. Wa mu'adatu man adahu, da faɗa da wanda ya faɗa da su. Idan misalin a ce kana faɗa da mutum, shikenan sai ɗalibinka ko kuma abokinka ya haɗa kai da shi, ai kaga sun haɗu rima a dawa. Imamu Shafi'i ne ya faɗi wannan. Har kai akwai wani mutum da kuke sa'ansa da shi, mutumin nan ta kai yana gaya maka magana, sai yau ka sadu da ɗalibinka tare da shi, sai ka sadu da ainihin wani naka na tare da shi, to tabbas sun yi muwafaka akan gaba da kai. Ba za ka ce kai ka iya zama da mutane ba, ba ka iya zama da mutane ba, munafuki ne kai. Ke wannan mutum bai kaunanka, yana zaginka, yana ɓata ka, sai ka samu kuna suna tafiya tare, abokinka suna tafiya tare tare, za su yi harƙalla su tare, za su yi menene da su tare, to ka ɗauke su bai ɗaya da shi da wancan ɗin. Don dole naka ya yi gaba da wanda yake gaba da kai, wanda kake gaba da shi. Wal ittirabu an akhbaril mu'arrikhina, Kafin a je watsi a tace wa'annan abubuwa nawa?
Takwas.
Takwas ko? To a duba a gani gaskiya ya faɗi. A'a, ya yi daidai ba in an ce gaskiya ƙarya kenan bai daidai ba. Na farko dai girmama su. Na biyu kyautata masu. Na uku a'a sanin darajarsu, sanin matsayinsu. Daga kasan suna da matsayin da ba ka da shi. Suna da matsayi gaba suke da tabi'ai. Suna da matsayin ganin annabi. Suna da matsayin sun yi faɗa kare annabi. Suna da matsayi, lallai ne sanin haƙƙinsu. Biyu ko? Uku ne. Tauqiru ashabihi, birruhum, ma'rifatu haqqihim. Na huɗu wal iktida'u bihi. Dole ne a kalli yadda suke gudanar da aiki a irinsa. Irin abin da suke wa manzon Allah haka za a dinga yi, irin yadda suka rungumi addini gadan-gadan irin haka za a dinga yi, shine iktida'u bihi. Da aka ce su yi imani, wayancan suka yi imani gaba ɗaya, munafukai suka ce ana uminu kama amana sufaha. To kaga ai munafukai ne ba sa yin irin yadda sahabbai suka yi. Nawa? Hudu ko? Wa husnul sana'i alaihi. Da yi musu kyakkyawan yabo. Duk abun da za ka iya faɗi na alheri mutanen nan sun yi ninki. Nawa? Wal istighfaru lahum, da nema masu gafara. Shida, ba kushe su ba, ba ɓata su ba sun yi kuskure, ba nuna ga naƙasarsu ba, ka tara naƙasarsu a baka maki. A'a, ka rushe naƙasarsu sai a baka maki. Ka yi tawili, ka yi fassarar duk abin da ya gudana tsakanin kaza ga dalili ga saboda kaza ga saboda kaza, wannan sai a baka maki. Amma ka fito da kurakuransu sai dai a tsine ma albarka. Nawa? Har yanzu wal imsaku amma shajara bainahum. Yin shiru daga duk abin da ya gudana tsakaninsu. Tsakanin Aliyu da Muawiya, tsakanin Amr bin al-As da suwaye da suwaye, duka wannan ba ruwanka. Ka ja bakinka kai shiru. Idan ka karanta ka yi masa kyakkyawar fassara, ka ba su uzurori. Idan kuma baka iya sanin uzurorin ba, baka iya kaza ba, bai kamata ka karanta ba. Tunda karanta irin wannan sai malamai sosai. Eh.
Ce wannan ba a kan mu almajirai masu tasowa ce mutanen manyan mu abu ya faru a tsakanin su, ce wani zai ta gaje ina samu ya ce to ka ji ka tambaye su malamin ka tambaye ni ka ji ka A ce misali ce malamai na gaba da mu ce abu ya gudana tsakanin su, ce wani ya zo zai fata shi daga cikin su.
Ban gane ba. Wani su ne a junansu ko kuwa wani ya zo zai ɓata su?
Eh, wani zai
A wani zai zo ɓata su, ka ce a tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ba a ɗora mana ba mu binciko me ya gudana. Abinda aka ɗora mana mu san yadda za mu yi mu haɗu. Kafirai ne ba kafirai ne ba, to mu san yadda za mu yi mu haɗu. Kuskure kowa na yin kuskure, a yadda kuskuren a yi daidai bin kuskure. Eh, guda nawa kenan? Bakwai. Wa mu'adatu man adahu. Takwas. Gaba da duk wanda ya gaba da su. Saboda kana duk wanda ya gaba da mutumin ka, to dole ga maka kula gaba tare. In ku ba haka ba kana munafiki. Ka ce tsakaninka da malaminka wannan yana cin mutuncin malaminka, wannan yana keta malaminka, wannan bai ɗauki malaminka ba, da malaminka da bola duk ɗaya ɗauke su, to kai ma dole ka ɗauke shi bola. Ko me yake da shi baka da buƙata. In ko za ka koma wurinsa to koma wurinsa. Tunda wanda kake bin ɗin babu baka da tabbas ka ce masumi ne tabbas, yana iya zama yayi kuskure, sai ka koma ka yi nazari ka bi da a ciki.
Amma ba za ka zamo tare da maƙiyin malaminka ba. Imamu Shafi'i ya faɗi a cikin Minhajul Muslim, duk ran da ka ga masoyinka sun haɗa kai da maƙiyinka, to sun yi musharaka wajen da'a wajen ƙinka ne. Ko matarka kuka rabu ka ga wani ya je ya haɗe da ita, to dama tare suke. Tare suke, matsiyaci ne. Kuka yi kaca-kaca aka rabu dutse a hannun riga, sai ga wani tare da kai koma wurin tashi. To tare suke. Ta ai musulunci bai ba komai ba. Tibyanan likulli shay. Abinda ba ka zato an kawo shi. Wato munafunci daɗi gare shi. Sai ga mutane mu'uzamin mutane munafukai ne. Mu'uzami.
Idan wanda yake yaƙi da malamin naka yana kan gaskiya ne akan ƙila malamin naka.
Shi ne aka ce sai ka bar malamin naka ka koma wurinsa, ku taru ku yaƙi ƙarya. Ka koma wurin shi. Sai ka ƙyale malamin naka. Don da kullum ka kasance ba za a tambaye ka malamin ka ba. Gaskiya za a tambaye ka. To kuma in malamin naka na kan gaskiya ba. Shi ko me ya zagin sa ne akan ƙarya? Yi magana. Shi malamin naka ne ke kan gaskiya. Kila malamin naka ma shi ya raine shi. Shi ya shafe masa, yake share masa majina. Ya nuna shi a cikin jama'a, har ya ɗaukaka shi a cikin jama'a. Yace ku riƙe wannan mutumin kirki ne, daga ba sai ya kulla gaba, kai ma sai ka balle ka je ka da shi. To haka. Wa mu'adatu man adahu. Don haka nan duk wanda yake ainihin yake abun nan mai yake da suna gaba da sahabbai, dole ne ya gaba da shi. Wal ittirabu an akhbaril mu'arrikhina, da watsi da maganganun malaman tarihi. Zaka ji malaman tarihi na suna faɗin wasu abubuwan ɗin ba daɗin ji. Wannan sai ya watsi da shi. Wa jahalatir ruwatu, da jahilai masu riwaya, akwai masu riwaya jahala ne, ba su san lamarin ba. Wa dullalu shi'a, da batattun yan shi'a, duk gugubin ne. Wal mubtadi'ina, da yan bid'a alqadihati fi ahadin minhum, mai sukan ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah dole ne a yi gaba da su. Kai, ya laitana wannan, ya laitana nukarriru hadha dars bainana. Ina ma a dinga karanta wannan darasi a tsakani, kuma in an tashi karantawa ku dinga faɗin gaskiya a ciki, ku fito ku yi bayani. Domin ka cika wannan bayanin, ƙarshen ta mutum da kansa zai zama munafiki. Yau sau nawa za ka je ka tadda zan faɗo abin da yake nesa ba na kusa ba, amma kuma matsa na kusan ma sai faɗe shi. Mutum ne yana cewa da bai yake da suna da Izziya da Ujuku duk ɗaya ne, da Maliku da Ujuku da menene da Jacob da wane ne duk ɗaya ne. Ya zagi hadisi, ya zagi menene, ya zagi fiqihu, ya taka wannan, ya taka wannan. Wai sai ka ga ranan da sha'ani ya same shi, sha'ani irin na duniya, ɗaurin auren ko yarsa haka, ko za a je ɗaurin auren ɗansa, duk sai ya gayyato wa'annan malaman. Munafukai su zo. Shi kenan ce to yanzu to shi kenan a dina liman zo ka ɗaura auren, zo ka ɗaura auren yanka. Shi kenan liman ce to da me za a ɗaura, mu ba mu da wani abin da za mu ɗaura sai da risala, kuma kai ka ce ga sai ku ɗaura abin da ka ga dama, amma ashar za ka yi kai ashar ɗin ka ɗaura. Wannan kanka. A fashe da dariya, wai ka ji malamin ya dawo gida ina na ce nasara da risala na ƙudura auren. Wace nasara ka ci? Ka gafa abin da ya gaya maka. A wannan ba matsalar ma duk ma in ma ashar za ka yi ka ɗaura auren, ɗaurin auren shine ashar, yi ashar ɗin shi kenan a tashi a watsi. Sai a fashe da dariya. To yanzu ba a fassara wa'annan ba, za a fassara abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ina maganan addini? A haɗu duka fa kowa da kasan da wurin ɗin a haɗu a yi ta calikanci.
Ya yi calikanci, a yi masa calikanci, a haɗu a gama, sannan kuma a ware a koma sun ina sunna take nan. Wannan addinin da gaske ne, ba wasa a cikinsa. Yaushe za a yi mutum ya ce kaza, ai ba za a taɓa muna tare da shi ba. Ba maganar munafunci. In kuma gaskiya yake bi, ku taru to ku bi shi. Wa an yultabasa lahum fima nuqila anhum a ainihin min mithli zalika fima kana bainahum min alfitani ahsanu ta'wilat. Kaga kenan in an ce ayin yultabasa lahum ahsanu ta'wilati, a nema musu mafi kyawun fassara fima nuqila anhum, a ruwayoyin da aka ruwaito daga gare su sun ce kaza, min mithli zalika fima kana bainahum min alfitani, abun da ya gudana tsakanin su na yaƙe-yaƙe. Wa yukharraja lahum aswabul makhariji, a fitar da su mafi kyawun fita, a fitar masu da dalili da uzuri mafi kyawun fita. Idhum ahlu zalika, don su sun cancanci wannan. Wala yuzkaru ahadun minhum bisu'i, ba a ambata wani daga cikin sahabban annabi da mummunan ambato. Wala yughmasu alaihim amru, ba a dulmuya su cikin lamari. Wala yughmasu amru, ba a shafa abu a gare su. Bal tuzkaru hasanatuhum, sai a ambato alheransu, ayyukan da suka yi, jihadi da suka yi tare da manzon Allah, fama da suka yi na isar da addini, wa fada'iluhum, da darajojinsu, wa Hamidu sairihim, wa yaskutu amma wara zalika. Amma yan shi'a suka ce su za su tona. Wa qala al-maula, Allah ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Yardaddu amintattu su ne na farko farkon nan masu rige-rigen farko. Annabi na bayyana rige-rige suke yi na farkon da suka fara kewaye shi daga muhajirai da Ansarawa. A ƙarshen can ayan Allah ya riga ya yarda da su. Wa qala ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. To Allah ya riga yarda da su, zaushe zai fasa? Allah baya fasawa. Ya riga ya ce tabbas radiyallahu 'anil mu'minina. Allah ya yarda da mu'minan nan, wasu mu'minan ne wajen dubu da wani abu. Idh yubayi'unaka, da suke maka mubaya'a ta shajara. To kaga wayannan Allah bai taba faɗin abu ya warware ba. Don haka da wannan za a tabbatar maka sahabban manzon Allah kaf kubutattu ne, adalai ne. Ƙur'ani ya wanke su, ba su da buƙatar karewan mai ba da kariya, sai dai ka karanta ga abin da Allah ya faɗi a kansu. Wa qala ta'ala rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wasu mazaje ne ke tare da annabi ne. Sun gaskata ba abun da ma aha abun da suka yi wa Allah alƙawari. Sun zartar da alƙawarinsu. Suna cewa ran da duk Allah ka yi faɗan farko ba ma nan. Ran da duk Allah ya sake mayar da mu filin faɗa, za ka ga abin da za mu yi ya Rasulullahi. Ubangijin ka zai ga abin da za mu yi. Aka kuje yaƙin, aka haɗu da abin da aka haɗu da shi, kuma suka yi abin da suka yi alƙawarin nunki. Wa qala alaihi salatu wassalamu la tasubbu ashabi. Kada ku zage sahabbaina. Ta za a zauna mutum ya zama tare da mai zagin sahabi. In har za ka zauna tare da mai zagin malaminka, to za ka zauna tare da mai zagin sahabi. Ka je a ɓoye kuna harka, kuma duk inda mahama tubu'in wallahi tuzhirul ayyam. Duk inda ka kai da munafuncin ka, ka zagaya a yi, ka zagaya a yi, kai kunkun kai, wata rana sai a ganka a sarari. Nan ne kisan mai ta'alimi za ta zo. Mai ta'alimi na.
Muna zaune, mai talimi ya shiga layi, ya je aka yi masa karatun ta'aliminsa, aka yi ta duk wanda ya karatu a nan haka sai mai da shi can, saboda hankali na zai koma wurin mata, kaga ba daman gudu na hana su tafiya. To sai ya ga kafin a kakule nan bari fita je sha ruwa. Ina ta yin karatu ican, ai karatu ican, ai karatu ican, ai karatu ican. To ina nan sai na ga kan wani a windo. Kan ya ɗaga aka yi ƙasa. Kai irin wata ƙiftawa da daga ta ƙifta ƙofa. Sai aka ce na ci kai. Na duba na manta tun da ba ni ke adadin su ba, ban san adadin da na tara a nan ba. Wai waye gitta ne? Na ga kamar mutum ya walƙa. Sai aka ce mai talimi. Shi kenan ya je ya shawo ruwa ya dawo ya zo ya zauna, ce to kaga shedan. Shedan ya ce ka fita, in kai haka kai haka ba zan gani ba. Ni kuma sai ya faɗakar da ni, ya ce kalli nan. Kaga yanzu ya haɗa mu faɗa har abada. In ba mun kai hankali nesa ba, don har abada kaga ba zan sake yadda da kai, kai macin amana. Ai da haka kwanda ka lallaɓe ka ce min to kai kana son za ka yi kaza ko to me zai hana ba za ka haƙura ba rana ɗaya in na saka. Amma shaiɗan ɗin na dallahu bi gururi summa aslamahum innal khabitha liman walahu garraru. Shi ya ruɗe shi nan je ka dawo, kaga an ka biya ka ina ta can, ina ta can. In muddin ya gama juyawa ya tara su a nan aka manta da su ya dawo nan ba ran da za ka fita tun da ka koma wurin mata. Ka kalli mata ka kallo shi, ka kalli mata ta can suna zaune kana musu karatu kana kallon su, yi za ga ya put. Wannan ya zama darasi a gare ku. Farko kansa na ga ya walƙa ko mutum ne ko menene, da ya tashi kan wannan ƙofan ya yi na soja put ya tsallake. Sai dai ka dinga shakka mutum ne ya gitta ko me ya gitta. Sai ka je mai ai mai ta'alimi ne suna kallon shi. To haka lamari yake. Za ka je ka zauna wancan wanda ake abin da ka je ku je ku yi ta kulla abin da za ku kulla, maganan tana na ran da ka je kila ma shi zai zo cewa na zo same ni. Ko cinikin da kuka kulla ko menene da kuka je kuka kulla. Ya ga dan ga dole ne a dinga kallon kallo. Ta tabbata kai munafiki ne.
Kamar irin a ce a mutum rashi irin malaman sunna haka, sai 'yan shi'a wasu manya su kawo musu ziyara haka gaisuwa.
Me?
Kamar a mutum rashi.
Eh.
Sai irin 'yan shi'a manya su kawo mutum gaisuwa da an san su ne shugabannin jagororin shi'a. Su kawo mai irin gaisuwan ta'aziyya ne.
Eh.
A matsayin shi
To ai wannan asarari ne ba a ɓoye ba. Yau in shi ya je tafi muni, sannan kuma in shi ya je akwai kila irin wata alaƙa tunda akwai nau'in siyasa ga shugaba idan shugaba ne. Ka gane ko za a duba meye dalilin zuwansa, yaya aka me aka kulla, menene aka kulla, ka ga da saura. Amma ka ga a ce wannan malamin ne yayi haka. To amma wannan kai mabiyi ne, ka san haka da haka, yanzu ba ga mabiya Muawiya ba. In ka ce masa assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Ya kaga yadda in zai na shiga ciki, ce ka je ka shiga ciki. Na ce ma na ka ƙyale ni. Ya fito daga can ya an yi abin da aka yi fito. To mun tattauna kaza da shi mai ga a ka wuce wanka, je ka wanka, je ka wanka, yana da kyau ba komai, je ka wanka. Ba munafunci a ciki. To kaga irin wannan ya zo mata ziya. Fiska ka bashi. Amma har ka ga misali zai zama bai zagi malamin naka ya zagu ba. Ko kuma malamin bai daki ba. Akwai wasu ta'aziyoyi ba ma wata gaba ce, ba ma wata gaba ce fa, gaba ce yar karama mala, amma da yake da gaske ake gaban, suka je ta'aziyyar wanda ya mutu, aka ce ayi salati goma goma ga annabi, aka ce na kuka samu salati goma goma ga annabi. Shugaban wannan ice wa tawagar su tunda daga ɗaya ɓangaren ne, malam wane liman wane ya mana du'a, ya ce da kuka samu hujjar du'a. Shikenan sai aka ce to aka kalli juna, ce to malam kai magana, kai magana, ya ce a'a to za a je a binciko. Shi ku dama jahilai ne sai kun je kun binciko. Ai faɗan ne kawai.
Tunda cin mutuncin da aka yi, in ka ga hatsana zuwa abin, ko dai baka san tarihin cin mutuncin da aka yi ba. Idan mutum bai san asalin yadda aka yi ba, to sai ka ga ya aikata irin wani abu daban. Amma rashin sani kan kawo ka ga mutum ya aika irin wasu abubuwan ɗin. Inda ka san irin cin mutuncin da aka yi masa, kila nema kake ma Allah ya haɗa ku su yi kallo. Su yi kallon yadda za a yi. Gaba ɗaya aka barkuce suna zuwa kawai daga ko'ina aka da fuska. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ana jiran me za su ce. Jungun jungun ne aka ce to kila da Allah an ce ayi salati ga annabi zai kawo wani dan sanyi sanyi, ayi salati ya ɗauka samu hujja. Za ka shira ka ce to za a kawo dalili, ashe ba ku karatu ba, jahilai ne ku. In baka ga wani an je masa ta'aziyya ɗauko bindiga ba, da yake yana da ikon riƙon bindiga. Shi ina da ikon riƙon bindigan, cin mutuncin da ya masa kawai sai ga wai ga wancan ya zo zai zo masa ta'aziyya, ce ta'aziyyan wa? Kai ne a ƙofar gidana yau, ga abin da ka faɗa min. Sai ya ruga cikin gida da gudu, an san bindiga zai fito da ita kafin nan ya tsere. In za a yi abu a yi shi bil jiddi. Wannan mutane abin da suka ɗauka munafunci, to munafunci ba zai kai mu ba. Abun ma Allah bai sa masa albarka, daga nan zuwa ake anarki. Ta'aziyya aka zo masa. Amma da ya san an ci masa mutunci, ya ci mutuncin aba zuwa yi da ko bindiga, tunda yana da ikon riƙon bindiga. Duniya ma ta san a sarari ke riƙe da bindiga, tunda ya yi hulɗa da bindiga, an ba shi izini ya riƙe bindiga ya dinga ya kare kansa da ita. Ai munafunci ya yi nisa a cikin mu, musamman nan garin Kaduna. Kuma matasa suka gaje shi daga manyan. Ai kaga hisa daga sama duk gaba ɗaya bai rakwam ya sauka ƙasa. Neman iya mu'amala sai Allah ya ba su da dubararsu. Suka kwance ku suka yi ƙasar gis, ba su da wani asari takamaimai duk inda za ka same su kamar na Yahudawan can illa bi hablin minan nasi. To, a ina ne? Eh? Kai ya kai ka fito da waya. Ki ka kashe. Ta mutu. Mutuwa fa sosai. In baka iya kashewa baka ba wani kashewa. To haka. Haka ce annabi ce sam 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 la tasubbu ashab. To ya zaka haɗa kai da mai zagin sahabi? Falau anfaqa ahadukum, inda ɗayanku, ka duba fa ɓangaren sahabbai ne ma fa. Daga cikin sahabbai ne kan sahabbai, a sahabban kansu martaba daban-daban ne. Wai wani yaro yake gaya min cewar idan misalin ko tirenin kuka je, idan mutum ya wuce ka da namba ɗaya ko biyu ko biyar haka, to ko auren aikin ku akwai bambanci. Ya fi ka da namba, kai kana na a ainihin 60, shi yana na shi wancan yana na 70, to na 60 ɗin nan yana gaban na 70. Eh?
Ai wanda ke 60 na 61 na 60 yana da senior sa ne.
Eh?
Senior sa ne.
Senior senator.
60 da 61.
60 da 61 kawai. To kun ji magana, Allah ya sa ku gane.
Kuma mukamin su ɗaya ma.
Ko mukamin su na tire ne ɗaya suka yi.
Amma dole sa ne wanda dole sai mutum sa.
To, ka duba fa ka gani fa kirge ne fa number. Aka ce 60 irjin na aka 61. To wannan 61 yana ƙasan da 60 ɗin can. Sai mu kowa daidai da kowa ke. Wallahi abun baƙin ciki, duniya, tsarin duniya yana nema fi tsarin musulunci, amma mu muka rusa shi. Ka duba ka gani. Ka gani addini na ɗa'a tarbiyya na can, illa dai ko babu musulunci amma akwai tarbiyya. Ku duba fa 60 lamba ce fa kawai, rana ɗaya aka ɗauke ku tare kuka shekara 4 kuna cin abinci iri ɗaya, kuna gudu iri ɗaya, kuna tsalle iri ɗaya, nufin iri ɗaya, menene ɗinku iri ɗaya, wane ne ɗinku iri ɗaya, amma saboda kawai an ce wannan 60 wannan 61 akwai bambanci. Mai 60 yana daka tsawa mai 61.
Kuma dole ne i darajanta shi. Yace masa ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. Ya laita ƙaumana ya lau. Ta yanzu menene tsakanin malami da ɗalibi ma daidai yake? Balle. Balle kuna ɗalibai. Balle kuna ɗalibai. Sai Allah ya saka ma da alheri. Ni jita jita na faɗi. Don da shi ne nake an ce ba haka ne wance to na sake tun da ba ni na je wurin na gano ba. Faɗa min akai na ɗan yadda da magana. To gashi yanzu ta zama tabbas.
Ina 60 da 61, 61 ke gaba da 60.
A aji nama namba nawa kake? A aji ka gama? To da ka gama shekarar ka na ƙarshe nan ba na nawa kake? Da jarabar ku ta fito. Miskini na ƙarshe fa yasa.